Mati, ina mutumin nan na ɗazu?
Tun da kika faɗi taron ya watse, kowa ya kama gaban shi, ban san ina mutumin ya shiga ba.
Shi kenan Mati, baka da gado a cikin dukiyar ubanka.
Eh? Wane ne magana kike faɗa haka? Me ya faru?
Mati, idan dai har wannan mutumin yana raye, to daidai da ƙwayar allura ba za ka gada ba daga cikin dukiyar mahaifinka.
Ko allura fa kika ce, kuma daga cikin dukiyar ubana? Babu yanda za a yi haka ya faru. Babu yanda za a yi haka ya faru.
Akwai al'amari babba wanda ba za ka taɓa ganewa ba, Mati. Ni dai ina son ka yi ƙoƙari duk inda mutumin nan yake, in dai muna raye, ka nemo shi in dai har yana cikin garin Rumau.
Sai kin faɗa min dalilin da yasa kike so in je in nemo wannan mutumin. Wani lokaci yayi da nake so ki faɗa min me a cikin zuciyanki game da ni wanda kike ɓoye min ba kya so in sani.
Faɗa maka ba shi da wani amfani. Idan har ka san abin da kake yi, Mati, to ka gaggauta nemo mana Malam Barau duk inda yake.
To.
Kada ka tsawaita yawan magana, kada ka tsawaita yawan tambaya kuma. Ka gaggauta nemo mini Malam Barau duk inda yake kawai.
Mati, na san ni kake nema. Kar ka damu, ban yi nisa ba. Mahaifiyarka ta ce ka nemo ni ko? Don na san duk yadda ko kana so ka ce ba ita ta ce ka nemo ni ba.
Tabbas ita ce ta ce in nemo ka. Kuma da Allah, Malam Barau, wani tambaya nake so maka.
Ina jin ka.
Me dalilin da yasa mahaifiyata ta dage dole sai na nemo ka?
Mati, kamar yadda gyatumarka bata gaya maka abin da ya sanya take son ganina ba, ni ma ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba. Ka koma can gurin gyatumarka ta gaya maka. Amma dai abin da ya kamata ka sani, dukiyarku da kai da mahaifiyarka baki ɗayanta tana hannuna. So a yi maganar nan a gaban Mati ba.
Kai, Mati, je ka, je ka, ina so kai nesa da nan wajen, kai can ka fita.
Duk wainar da za a toya sai dai a toya ta a gabana. Babu inda zani, babu inda zan ci.
A'a, Mati, ka bi umarnin mahaifiyarka. Duk abin da za mu tattauna a gurin nan don amfanin kanka ne.
Kuma domin rufin asirinka a nan duniya.
Kai Mati, na ce ka fita, ka fita na ce maka. Barau, ka faɗa mini me kake so. Ba na son ɓata lokaci, ka faɗa min kawai me kake buƙata yanzu.
Rabin dukiyar da kuka gada ke da ɗanki idan har kina so asiri ya ci gaba da rabuwa.
Kai? Ba ka da hankali, Barau? Ta yaya za mu baka rabin abin da muka gada?
Rabi, kina tunanin sirri bai kai hakan tsada ba ko?
Ka fito da wuri. Amma dai ina fatan yanzu za ka gaya min me yake faruwa.
Mati, idan har mahaifiyarka ta yi taurin kai, ba da zaɓi tila na tallata maka Hafiz.
Amma
Kashe Barau. Muddin Barau yana raye a duniyan nan, kana ji na ko Mati? To, da mu da gawa duk ɗaya muke. Ba mu da wani amfani a duniya.
Kashe shi ce ba.
Ba dole ba ne, Mati, ba dole ba ne. Sai in har kana son gadon ubanka. Idan kuma baka son gadon babanka, to kana iya barin Barau ya rayu a duniya shi.
Tabbas ina son gadon ubana, saboda shekara da shekaru abin da tsaya ina jira kenan. Kuma duk duniyar nan babu mahalukin da ya sai hana ni in gaji gadon ubana.
Saboda Barau ne kadai duk duniyar nan, Barau ne kadai yake da sirrin. Idan har kai ƙoƙari ka kashe Barau, to baka da sauran fargaba, Mati.
Ya mutu an gama.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Maraba da mahaifiyata.
Madara ce na kawo maka. Ka sha muryarka ta ƙara zaƙi. Don duk cikin gidan nan kai ne malami.
Na gode uwata. Allah ya saka miki da aljanna.
Amin. Ina fatan dai ba kowa a kusa da mu.
Babu alamun motsi.
Yaya batun maganan mu?
A'a inna. Ni da ke ba ni akan za mu fara maganar nan yanzu ba.
Dole ne mu yi maganan nan baban gida. Don ita suka mu garin nan.
Don Allah kada wani ji inna. Kin ga duk ba wanda ya san da ita. Su sun ɗauka duk abin da kika faɗa musu gaskiya ne. Idan har Muka bari suka san gaskiyar abin da ya kawo mu Rimau, to fa za mu yi rashi babba fa.
To yaushe za mu fara shirin abin da ya kawo mu?
Ina so ne idan aka je aka ɗibo dukiyar da take sami, idan suka raba ta, kowa hankalinsa ya kwanta. Tunda na fuskanci su dukiya ce ta rufe musu idanu, sai mu fara yin abin da ya kawo mu. Tunda dai mu ba dukiya ba ce ta kawo mu.
Amma dai ina fatan babu wanda ka gaya ko?
Ban taɓa tunanin faɗar ta, inna. Kuma idan na faɗa, ni riba ta.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Da yardar Allah sai mun samu abin da muka fito nema. Sai da safe ɗana. Da yardar Allah zan zama abin girmamawa nan ba da daɗewa ba.
Insha Allah.